Kunya ce ka zagi addinin wani, rashin kunya ce ka zagi shugaban addinin wani, tsogala ce. Amma ko sun san shi? Allah ya ce am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun. Ko dai ba su san manzon su ba ne, shi yasa suke mai inkari, suke faɗa da shi. Na'am, am din bi ma'ana bal, bal lam ya'rifu rasulahum, ba su san manzon su ba ne. Ran da suka gano shi, waɗannan ƙurayshawan, in ya kaki ya tofar, tarewa suke suna shafawa. Fitsari annabi ya a ƙoƙo ya aje a ɗaki, baiwa gari ya waye ya ce ɗauki ki je ki zubar. Da ta ɗauka sai ta tsuguna ta shanye, sai ta fito da ƙoƙo ba komai. Ya ce ina fitsari? Ta ce na shanye. Ya ce ki je, ba za ki ci aljanna, wuta ba za ta ci ki ba, za ki shiga aljanna. To shi yasa wannan tarihi na manzon Allah muna buƙatar a karanta mana shi, mu san shi, mu san wannan mutumin, saboda da a ce akwai irin wannan mutumin a cikin mu, to da sai a ce mu rinka kallon wane irin su ɗaya. Amma Allah bai taɓa halitta kaf wadda ta kai darajar shi ba. To karatun shi shi kanshi makaranta ce mai zaman kanta. Don haka ga malaman hadisi, walillahi darruhum wa ala Allahi shukruhum, suka zauna suka yi ta rubuce-rubuce game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafi mafi inganci da aka zauna aka rubuta wanda qudama'u na da can shine littafin Shama'ilul Muhammadiyya wanda Tirmidhi ya rubuta. Ahmad Shakir, afwan, Ibn Kathirin ya zo ya sharhin shi a cikin mujalladi 2. To sa'an nan littafi mafi inganci da malamai suka rubuta daga baya-baya shine littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad lil Allama Abi Abdullah Muhammad Shamsuddin Ibn Qayyim al-Jawziyya. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi.